Dan uwa, ina tambaya a cikin Alƙur'ani akwai amma su nawa ne a Ƙur'ani? Amma dai mun san an baki suka yi, muna so a faɗa mana jimlar su. Bayan an faɗa mana jimlar su, muna so mu sani wanne ne ya ƙi loga daga cikin amma ɗin nan, shi ya ƙi yin an baki ya alifi, shin wanne ne?
Assalamu alaikum. Allah ya taimaki gwani. To ana tambaya amma guda nawa ce a cikin Alƙur'ani mai girma? Eh, to lalle mu a tsangayance ana wa amma kallo kusan guda biyu zuwa huɗu. Akwai amma mai alif, ita aka fi sani, ita ake riƙewa, ai ana ba da ita bazzin, wato za a yi alif, an aka yi alif sai a yi minjaye, sai a yi masa alif baƙi a gabansa, amma a yi minjaye shadda kuma, amma da alif ana ba da ita bazzin, wato guda tara. Ita ta shahara wannan, an santa sosai. Akwai kuma amma mai ainun, ita kuma ana ba da ita mazzin 47, ita kuma za a yi an baki ne, an baki munjaye alif baƙi, sai a yi shadda kuma akan munjaye. Amma mai ainun ita ana ba da ita mazzin wato 47. Munjaye ya ɗauki 40, a zaira ta ɗauki 7, sai a ce mazzin. Ita kuma waccar amma mai alu munjaye alif baƙi, ita kuma ana ba da ita bazzin guda tara. Akwai kuma wata amma guda ɗaya tana ba wa gardawa, musamman sabbin 'yan satu, wahalar rubutawa. Ita kuma ainun, wato an baki ake, ana rubuta an baki nu'ara munjaye alif baƙi. Falamma ataw amma nuhu anhu, wannan guda ɗaya ce ake ba da ita, ta yi an baki nu'ara, sannan sai aka sake munjaye kuma aka yi alif a gaba. To haka ita ma a baki normal mutum sai ka ji kamar amma ce yadda aka saba. To akwai kuma guda ɗaya, ita kuma amma ya tasa'alu, wannan ita ma guda ɗaya ce. To haka ake ba da su. To wancan masu yawan, wancan guda taran su ake haddacewa a riƙe, ana musu maki gari a tsangaya, muna ce musu a sha sha asa ma tu zalama. In ka ce sha sha asa ma tu zalama, wato shine ka faɗi ramzin da zaka iya tunowa ka haddace su. Sha shine ammashta madad alaihi arhamul unsayni am kuntum shuhada. Sha sha, akwai ammashta madad, ammashta madad guda biyu suna gu ɗaya, shine sha sha. A amma ahadukuma ya sahibai sijini amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, wannan shine na uku. Sa amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha, to wannan shine sa din. Ma kuma shine amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu summa yuraddu ila rabbihi fa yu'azzibuhu azaban nukra a cikin ƙala ko. Sha sha asa ma tu zalama ma tu. To tu kuma shine wanda Allah yake faɗa a cikin fama kana jawaban nan, qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma tushrikuna. Muna cewa tushrikuna, Hafsu kuma yana cewa amma yushrikuna. To wannan tu din shi aka ɗauka shine tu, sha sha asama tu za ta iza ja'uha qala akazzabtum bi ayati wa lam tuhidu biha ilman ma za kuntum ta'maluna. To wannan za din shi aka ɗauka. Sha sha asama tu za lama. Sai lama lanjaye shine ammal lazina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'awi nuzulan bima kanu ya'maluna. Ma shine na ƙarshe, amma manista gani na can cikin Abasa. To wannan su ne in ka ce sha sha asa ma tu zalama, shikenan ka haddace su. Shine ramzin da ake ba su, su guda tara ake ba da su bazzin. Su kuma wancan su ne mazzin masu yawa kenan, suna farawa thumma qatat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbidu min khashyatillah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. To wannan amma din shine wanda aka fara faɗa na farko. Sai na ƙarshe kuma yana can, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul muminul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikuna. To wannan amma din shine na ƙarshen amma da aka faɗa. To su ne ake ba da su mazzin a tsangaya, wato 47. Wancan guda tara, wannan guda 47, wancan ɗaya, wancan ɗaya. Wallahu ta'ala alam. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah kuma ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.